A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamai da sharifai da 'yan uwa almajirai, muna muku barka da warhaka, sannan muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan channel namu mai tarin albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Ta insha Allahu ta'ala, kamar yadda muka yi alƙawarin cewa za mu kama kawo sirrika da laƙunƙuna, yau ma Allah ya ba mu dama da iko, ga mu ɗauke da wata tsaraba, sirrin tsintuwa, sirrin tsintuwan kuɗi da izinin Allah. Wasu na ɗaukan in aka ce sirrin tsintuwan kuɗi kamar wani ne in ka yi aiki kuɗin wani ya faɗi ka ɗauka. A'a, ba haka ba ne. Wani roƙon Allah ne ka yi, Allah cikin ikonsa da buwayansa sai kana tafiya sai ya baka waɗannan kuɗi da ka roƙa, ka gansu a ƙasa ka ɗauka, ko ka ja wani sirri na wasu hadimai sai su zo su aje maka waɗannan adadin kuɗin da ka buƙata sai ka ɗauka da izinin Allah. Wannan shine cikakken bayani akan sirrin tsintuwa. To insha Allahu ta'ala, ga wanda ya yi niyan wannan aiki kuma ya tsarkake zuciyarsa, sannan kuma yana da yaƙinin cewa in ya roƙi Allah akan wannan lamarin zai samu, yana da cikakken yaƙini kenan, to insha Allahu yayi wannan aiki kamar yadda bayani ya gabata, insha Allahu sai ya samu nasara, ya tsinci adadin abin da ya buƙata da izinin Allah. To yan uwa, kafin mu shiga cikin bayanin sirrin, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel namu mai albarka, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, sannan ka danna liking, kai sharing nashi zuwa ga yan uwa almajirai. Ta haka ne kowane lokaci muka ɗaura sabon sirri, YouTube su sanar da kai. Mun gode, mun gode. Insha Allahu abin da ake nema ga wannan sirri abu ɗaya ne, shine zakara ja shekararre. Insha Allahu in ka same shi, ana wannan aiki daren Litini ko daren Juma'a insha Allahu. Insha Allahu in lokaci ya yi da daddare, kafa ta ɗauke, lokacin da ba surutun mutane, sai ka kamar 11 ko 12, sai ka samu inda za ka yi aiki, ka tsarkake zuciyanka, ka rubuta wannan hatimin kafa ɗaya a farar takarda, ka yi miftahul amal, astaghfirullah 100, la ilaha illallah 100, salatu annabi 100, sai ka yi huridin. Amma a tsakiyar hatimin ana, in ka rubuta wannan rubutun da ka gani, sai ka sa adadin abin da kake buƙata. Amma dan uwa, kada a sa kuɗi masu yawa, a sa kaɗan tunda ba su ka saba yi ba ne. To in ka sa adadin abin da kake buƙata, sai ka zauna ka yi salful ammar, sai ka ja wannan sirri, wannan aya, waje zihun bima sabaru jannatan wa harira, ake karantawa kafa 12,000. Insha Allahu in ka kammala aikin, sai ka yi addu'a, ka tashi da sahi, sai ka yanka wannan zakara ka yi sadaka. To da izinin Allah in ka yi sadaka da wannan zakara, sai ka wannan zakara da gashinsa za ka yi sadaka da shi, sai ka fita manyan hanyoyi ka ɗan zagaya. To da izinin Allah in dai kana da ƙarfin ijaba, Allah ya tsaga da rabonka a cikin wannan sirri, a wannan ranar da ka yi aikin, insha Allah sai ka tsinci manya-manyan kuɗin da ka rubuta a cikin wannan hatimin da izinin Allah. To dai ku dage ku jarraba, in kuma ka ga baka samu ba, to ana iya maimaita aiki wannan aiki na tsawon kwana 7 ko kwana 3 da izinin Allah. Yan uwa, nan muka zo ƙarshen wannan sirri. Yan uwa, kada a manta da alamar subscribe ga wanda bai danna ba, wanda kuma ya danna, mun gode, mun gode. Sai a danna like, ai sharing nashi zuwa ga yan uwa almajirai. Mun gode, mun gode. Ga masu neman ƙarin bayani ana iya magana in muna magana.